Akwai yaro ƙarami bai fi shekara 3 ba. Duk lokacin da bai ganni a cikin shirin Kwana 90 ba kafin na mutu, baya iya yin bacci. Ya za ki canja mana muna kallo? Salma, please ki mai mana yadda muke kallo mana.
Minti 1 na ce.
Da yi musu addu'a.
Haba Salma, ya za muna kallo za ki canza mana tasha? Don Allah mu ki mai mana can mana.
Ku je ɗakin ku mana.
Ki ma fi kina da kayan kallon na ɗakin ki. Why don't you go your room and watch it? Kin zo nan za ki takura mana. Me yasa kike haka ne dan Allah? Ni haifaffen ɗan Kano ne, amma kuma akwai ɗan wannan tsakanin ita mahaifiya da uba. Mamana daga Nijar take, shi kuma mahaifina ɗan Najeriya ne. Bafulatani. An fara ganin fuskata a cikin shirin fim ɗin Hausa ina ga tun daga farkon Kwana 90. Shine fim ɗina na farko da na fara yi, Kwana 90, wanda na fito a character mai suna Al'amin. Na tsinci kaina ne bisa zuwa gidan Arewa 24 da na yi a kan wani program da na shirya daban, wanda nake so su zo su yi video coverage na wannan program ɗin na 'yan secondary school. So da na je sun gama program ɗin sai suka koma, so sai na bi su office, I think the following day. So ina zuwa sai ina da wani wanda na sani a cikin gidan, sai yake ce min wai me yasa ba zan fara yin fim ba? Sai na ce to ai ba ni da ra'ayi. Sai yake cewa akwai wani fim da za a fara sabo, duba da irin yanayin tsare-tsaren fina-finan Kannywood daban, su nasu a lokacin daban. Tunda ina ga shi ne kusan na biyu, maybe daga Daɗin Kowa sai shi. Suka ce wani fim ne daban wanda za a kawo sabon canji a cikin industry na harkar fina-finan Hausa. Sai na ce masa ya yake? Sai ya ce ai kaji kaji akwai wani role na ɗan gidan gwamna, har yanzu an yi audition ba a samu wanda zai fitting da wannan role ɗin ba. Because ana son su suna so sai yanayin mutum, yanayin role ɗinsa. Da inda directing yake bin wannan tsarin. Saboda suna son ya zama kome in ka kalle shi, ka kalle shi kamar a gaske. Sai ya ce kuma zan dace da gidan, kuma akwai ƙanina already ma an samu role ɗin ƙanina. So muna cikin magana da shi sai ƙanin na ya zo zai wuce. Dan a lokacin ina ga staff ne na Arewa 24. Dan sai yake cewa ga ƙanina, sai muka gaisa da shi. Sai na ga mun yi irin yanayi kama kama ɗaya. Ya nuna min hoto ya ce wannan ita ce yayanmu. Na ce wow. Na ce to shikenan zan yi tunani. So bayan na koma gida after some few minutes, sorry, some few days, sai na ce masa ina da interest. So a lokacin sai ya yi magana, ya sa na turo da CV ko da wasu abubuwa da abubuwa da makamancin haka. So daga lokacin shine muka gaskiya bani da budurwa. Gaskiya. Saboda in ba kamar irin Kwana 90 inda na ɓata lokaci sosai a location ba, so ban tunanin akwai wasu films da wai na tsaya ko na haɗu da mutane in ka cire inda na tsaya na saki jikina Kwana 90. Because inda shi labari zuwa yake. Idan marubuta, balle ma a ce marubuci ba guda ɗaya ba. Wato wani abu da 'yan kallo ba su sani ba, yanayin tsarin labarin da Arewa 24 suke rubutawa da yanayin tsarin labarin da wasu daban wanda su akan kansu suke bugun ƙirji su rubuta, mutum ɗaya rubuta labari series ko wani abu ya bambanta. Arewa 24 suna rubuta, mutum kusan guda huɗu suna rubuta labari zuwa biyar. Idan biyar ɗin nan ba suka gama fa, sai fa sun yi forwarding ɗinsa fa to executive director na Arewa. Bayan ya yi going through shi, let's say ma ba Bahaushe ba ne ba. Kuma amma dai yakan iya yin magana Hausa duk da ba ma ɗan ƙasan nan ba ne gaba ɗaya. Bature, let's put it that way. So sai fa an fassara masa shi. An yi masa wannan ɗinsa in English don ya going through story ɗin. Sannan shi ma fa idan ya gama zai tura shi ma ba ma ƙasan nan ba, zai tura shi wata ƙasar daban. Su ma sai sun yi going through, sun duba sun ga idan da kurakurai tukun za su dawo da shi. In suka dawo da shi to shine fa za a zauna fa har ma a samu ma a implement a fita ma a je a yi a fita production. So ko a lokacin ban manta ba, lokacin da ake ƙoƙarin cewa zan mutu, da na anshi script na duba, sai na duba labarin story ɗin, ban taɓa karanta story ɗin daga farko zuwa ƙarshe ba. So amma ina ga season 3 ne zuwa 4 na karanta shi. Na ga sai aka ce zan mutu misali a wannan story ɗin da aka bani. Sai na koma season 1. Sai na going through gaba ɗaya daga season 1 zuwa season 3. Da zuwa season ɗin da aka ce na mutu. Sai na kan cewa ai babu wani labari Da ya haɗu da mutuwa na. As in ban ga wani, ban shiga labarin da yanayin hadda a ce zan mutu ba. Because ko menene idan dai akwai tsari zaka ga komai ya haɗu da abu, ya haɗu da abu, ya haɗu da abu. So sai na duba, sai na ga, sai na ce to me ya faru? So a lokacin na rubuta petition. Da na rubuta sai na tura email, ba ma ƙasar nan na tura email ɗin ba. Waɗanda ma suke kula da kundin abun da yake na san su, sai na tura musu email. Na ce musu kaza da kaza da kaza, me yake faruwa? Trust me, wallahi sai da aka yi almost 3 months ana tattaunawa akan wannan mutuwar. Da aka samu backfire akan abun kan cewa to me ya faru Al'amin zai mutu. Su ma sai abin ya zama musu question. Sai aka dawo cikin gidan Arewa 24, aka dawo kan marubutan. Ake tambaya me zai faru. Sai aka ce to ai dalili shine inda aka samu asalin dalilin shine da ba ni zan mutu ba. Salma yayata ita ce za ta mutu. Ko yaro ƙarami bai fi shekara 3 ba. Duk lokacin da bai ganni a cikin shirin Kwana 90 ba kafin na mutu, baya iya yin bacci. Mamansa ce take gaya min yaro bai fi ƙarami ba, bai fi 3 years ba. Baya iya yin bacci sai da safe idan baccin ya ɗauke shi sosai sun ma tashi ma tukun yake samu ya bacci. Duk lokacin da aka ce za a haska Kwana 90, to fa su suna farga, su akwai wannan abun, suna da wannan fargabar. Sai aka ce in Lahadi ma ta yo, to za ka ga yanayin gidan kawai ma irin an san kawai da matsala. To sai su ringa Allah Allah ma a haska ni. Rahoto ya zo min kan cewa kashi 100 da suke kallon Kwana 90 bayan an ce Al'amin ya rasu a cikin shirin Kwana 90, an ce an samu raguwar kusan kashi 26 wanda suka daina kallon Kwana 90. Lokacin da na gama Kwana 90, ina ganin wata 1 zuwa 2 baya, a lokacin da na gama 2 months zuwa 3, akwai fim da na je na yi na 'yan kudu ne, wanda shi kuma gaskiya ya haura Kwana 90. Dan ina ganin daga mutanen da aka ɗauka daga nan arewacin Najeriya, haɗaka aka yi da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, aka ciro wanda aka superstar sosai, can ma aka ciro aka haɗa. So fim ɗin an yi shi ne based on Netflix standard, wanda yanzu haka ma ana ƙoƙarin ɗora shi akan manhajar Netflix. So shi wannan kaga arewa namu ai na cikin gida ne. So shi kuma wancan kaga na duniya ne gaba ɗaya. So kaga daga can ka tafi can, ai ina ganin duk abin da kake nema dai a harkar fim ka same shi, don kowa inda yake ƙoƙarin zuwa kenan. So daga nan kuma in ka je su kansu Turawan nan ne me ake cewa cut. In ka je nan you are recognizable ko a ina kake. Ƙalubale ina ganin ni dai ban fuskanta ba, magana ta gaskiya. Saboda kowa abu ne a mutane 10 in ka haɗa da 10, to za ka ga takwas ko tara mutanen kirki ne. Za ku yi mu'amala wanda ma kuna haɗuwa ma ba ku taɓa haɗuwa ba, amma kuma za ku nuna kamar kun shekara sama da 10 kuna tare. To kowa kamar is very nice, magana ta gaskiya. Wanda in ka so ka zama mutum banza, wanda za ka hanyar da za ka bi. In ka so kuma ka samu ƙalubale, akwai irin mutanen da aka yi mu'amala da su ka samu ƙalubale. To wannan ni to me gaskiya babu. Nasara kam shine fim na na farko da na fara shiga Kwana 90, ina fitowa na shiga kuma wancan na 'yan kudu, wato Almajiri sunan fim ɗin kenan, wanda yana ganin gaba ɗaya an haska shi a cinema nationwide, kuma yanzu za a haska shi a duniya gaba ɗaya. So ina ga wannan shine babban nasara, saboda wasu shekara 20, 30, 40 suna ƙoƙarin su je wannan gurin. To amma ni ina fitowa kuma wata 2, wata 1 na yi abin wanda suke jiran abu a shekara 40 ko 30, ni na same shi a wata 1 ko 2. Kaga ko ai babban nasara ce. Ina yin harkar travel agent, ina yin house estate agent, ina yin recently yanzu na shiga harkar mai. Already ma na creating company na oil and gas. So wannan ina sa ran insha Allah zan samu, za mu yi ƙoƙarin gidan mai ma a cikin shekarar nan. So irin abubuwa da yawa, ga harkar tallace-tallace na media, ga harkar agent na private universities. So duka irin wannan abubuwan duk ina gwadawa.